Hankula sun karkata dangane da ɓarna da wato ƙasar Faransa ta yi ma sojojin Nijar a birnin wato a Tillaberi a wurin haƙar zinare, wanda za a iya cewa har yanzu rundunar ta wato Nijar ba ta bayyana adadin sojoji nawa ta rasa ba da kuma irin mutanen da suka raunata a wannan wato mummunan aika-aika da ƙasar Faransa ta yi wa Nijar ɗin. Wannan dai za a iya cewa shi ake kira da kisan mummuƙe. Ku biyo mu a cikin shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Kuma muna tattauna ne dangane da halin da ake ciki ma'ana a ƙasar Nijar bayan kammala wani wato taro a wanda za a iya cewa al'umma suka taya sojojin Nijar ɗin wato murnar wato samun nasara akan ECOWAS. To yanzu haka dai za a iya cewa kuma wato baya ta haihu. Abin da ake nufi da baya ta haihu shine wato ƙasar Faransa dai na ci gaba wato da munafurtar ƙasar ta Nijar, wato inda take mamaye ta take fara kawo mata wato hare-hare ta gefe-gefe. Yanzu haka dai za a iya cewa a wurin wuri wato wajen haƙar zinare wato da ke Tillaberi a jiya-jiyan nan jirgin Faransa ma'ana ya afkawa wasu sojojin Nijar, wanda kuma aƙalla an rasa sojoji da dama ƙwarai da gaske. Sai dai har yanzu rundunar ta wato sojojin wato Nijar ɗin bata bayyana adadin sojojin da suka rasa rayukansu ba da kuma wanda suka jigata. Amma dai ta fito ta yi Allah wadai da wannan wato farmaki ko kuma a ce wannan aika-aikar da ƙasar Faransa ta yi mata, wanda za a iya cewa wannan dai karon farko wato Faransa ta fito ƙiri-ƙiri ta fara ma'ana a taɓa ƙasar ta Nijar. Kuma wannan yana nuni da cewa tabbas da gaske Faransa take game da wannan al'amari a cewa dole sai an dawo da Muhammad Bazoum, ko dole sai dai sojojin nan sun yi iya ƙoƙarinsu ma'ana su ga abin da ya kamata su yi domin kaucewa wato ire-iren waɗannan abubuwa da ƙasar ta Faransa ke ƙoƙarin yi. Wanda yanzu haka dai halin da ake ciki shine wato ƙasar ta Faransa na ƙoƙarin ganin wato ta mamaye wasu yankuna a Nijar ɗin. Yanzu jirgin da ya taso ya yi wannan aika-aika an bayyana cewa ya taso daga ƙasar Chad ne, kuma jirgin yana ƙoƙarin faɗuwa wato Niamey ne, babban birnin a wato Nijar ɗin. Wanda kuma ana ganin mun wannan wato jirgi matuƙar ya samu isa wato Niamey, za a iya cewa komai zai iya faruwa. Kasancewar nan ne hedikwatar tsaron a ƙasar yanzu haka, da kuma dukkan nan ne ake tsare da Muhammad Bazoum da iyalansa da kuma duka fadar ma shugabancin ƙasar wato a Niamey take. To amma dai wancan wuri da ake haƙar zinare akwai sojoji ƙwarai da gaske da dama, wanda kuma an kyautata tsammanin wancan aika-aika da aka yi a yau ta shafi sojoji sosai a ƙwarai da gaske. Muna addu'ar Allah ya jiƙan wanda suka riga mu gidan gaskiya. Sannan kuma ana ganin cewa akwai wasu mutane wanda suke wato a munafurtar tsaron na Nijar a yanzu haka, wanda ma'ana suke nuna ko kuma suke ba da bayanai